Sannan tambaya ta ƙarshe ita ce, kwana nawa ya a cikin kifi? Littafi Mai Tsarki ya ce mana kwana 3 ya a cikin kifi. Ku kuma kuka ce lalabisa fi baɗanihi ila yawmi yub'asuna. Ku rubuto adadin kwanakin da ya yi a cikin kifi, ku karɓi miliyan 1. In kun ansa wannan tambayar, ba ku san komai ba, sai ku zo ku ce wai mu da muke masu bin Yesu Almasihu, mu da muke da littattafai 66 na annabawa, wai ku mu za ku zo ku tunkara. Maimakon ku zo ku zauna a karantar da ku, a koya muku ilimi, wai sai ku zo ku ce wai ku kun fi kowa sani. Yanzu waɗannan tambayoyin idan kuka ansa su, billahi lazi na muku alkawarin naira miliyan 1. Saboda haka abin da za a yi shine ku yi haƙuri, ba faɗa muke ba, ku tuba ku karɓi Yesu Almasihu, kuma kada ku ƙara cewa Kirista arne. Mun fi ku sani, mun fi ku ilimi, mun fi ku komai da komai. Koyo kuke yi. Kuma mun nanaga muku, mun gaya muku, wannan Alkur'ani da yake hannunku ya faɗa da kansa cewa inna haza lafi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Daga cikin littattafan farko ne littattafan Ibrahim da Musa, su ne muke da su a nan hannunmu, littattafai 66 na annabawa wanda Allah ya saukar. Kowane annabi muna da littafinsa. Muna da littafin Yunusa, ku je ku karanta, za ku ga amsar waɗannan tambayoyi duka. Kwata-kwata surori huɗu ne da shi, ba shi da yawa. Kuma daga ƙarshe ina so in gaya muku cewa mun sha faɗa cewa wannan littafin da yake hannunku, Alkur'ani, daga cikin Bible ne aka ɗebo shi. Kun ki yadda. In ba haka ba, to me kawo Yunusa da kifi? Kifi ya haɗiye Yunusa, eh, kifi fa ya haɗiye Yunusa. Kuma menene typology? Menene ainihin abin da Allah yake nufi da wannan? Kamar yadda Yesu Almasihu ya kwana 3 a cikin kifi, kamar yadda Yunusa ya kwana 3 a cikin kifi ya fito da rai, haka Yesu Almasihu ya kwana 3 a cikin ƙasa ya fito da rai. Kwatancin zuwan Yesu Almasihu ne shi Yunusa ɗin, wato Yunana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu na tashi ina cikin hotel yanzu haka. Na karo da wannan bidiyo na Pastor Umar Yusuf, na ce dole in mar raddi, in ce wani abu a kai. Wato abun mamaki shine ya ce musulmai ba su san komai ba, musulmai ba su da ilimi, a zo a tambaye su, a zo a tambaye su Pastor Umar Yusuf, su ne masu ilimi. So abin da ya ban dariya har zan yi magana a kai, he zo wasu manya-manyan kurakurai a cikin maganganun da yi. Kai yanzu an kake cewa mu zo mu tambaye ka. Na farko, ya ce a cikin Bible akwai littattafai guda 66 na annabawa. So wannan maganan ƙarya ne. Ba kowane Bible yake da littattafai 66 ba. Kaga wannan yana wannan Bible ɗin da kuke gani, gashi nan, yana da littattafai guda 73, ba 66 ba. Sannan kuma akwai Ethiopian Bible wanda yake da littattafai guda 82. Saboda kai imani da 66, akwai wanda su ba su imani da 66 ba, da mai 73 suka yi imani, wayansu kuma da mai 82 suka yi imani. Sannan idan ka ce duk littattafan cikin Bible guda 66 nan littattafan annabawa ne, so ka amsa wannan tambayan. A cikin littattafai 66 nan akwai littattafai 27, su ne littattafan Yesu Almasihu, that is New Testament. Akwai Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wayannan su ne littattafai guda 27 na Yesu Almasihu. A cikin littattafai 27 ɗin nan, Bulus ya rubuta 14. Bulus annabi ne. Sai muna da First Timothy and Second Timothy. Waye Timothy? Timothy annabi ne? Timothy ba yaron Bulus ne ba. Sannan muna da Book of James, ɗan uwan Yesu. James annabi ne? Muna da Book of Luke. Luke annabi ne? Muna da Book of Mark. Mark annabi ne? Da Mark da Luke ba sa ma cikin sabbin Yesu Almasihu. Sannan muna da Peter, littafin Peter. Peter annabi ne? Sannan muna da littafin John. John annabi ne? Sannan Book of Matthew. Matthew annabi ne? Kan Book of Revelation ba fa mafarki ne ba. John ya yi mafarki kawai ya tashi ya rubuta abin da ya gani a mafarkin. Shi annabi ne? Sannan idan ma ka zo New Testament, First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second, firstly a Old Testament, Tsohon Alkawari, Book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Wayannan littattafai guda biyar su ake kira Pentateuch, that is Book of Moses. Su ne Attaura, su kadai ne littattafan Annabi Musa. Sannan Psalm of David shine Zabura na Annabi Dauda.
Yanzu ka ɗauki First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel. Na ba Pastor Umar Yusuf Tax, na rantse da Allah, idan ka gaya min wanda ya rubuta littattafan nan ko daga ina suka zo, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan koma Kirista. Because according to two Christian scholar ba 50 different cooperating denominations suka ce those books, they are from unknown people. Up to no one know their authors. Ba zan ma daga ina suka zo ba. An haɗa su ne gaba ɗaya suka zama Bible, saboda the meaning of Bible mean collection of books, some from known, some from unknown people. A da littattafai shine ake nufi da Bible. To wannan shine gyaran da za mu maka. Saboda haka wannan magana da ka faɗa ƙarya ne, jahilci ne, baka sani ba ne a hakan kake ta. Sannan magana na biyu, kayi magana akan resurrection, akan kayi magana akan Jona, kayi magana akan Jona. Qur'ani ma ya ce kifi ya haɗe shi, bayan kwana 3 ya amar da shi. Sannan kuma ga Bible ya faɗa. So yanzu idan kuka duba in the book of Matthew chapter 12 verse 30 to 40, an tambaye Yesu Almasihu, an tambaye Yesu Almasihu, malaman Yuda suka ce, "Master, we need a sign from you. Muna son mu'jiza, ka nuna mana mu'jiza tun da ka ce kai annabi ne." Kafin nan su martaba na Yesu Almasihu ya mu'jizozi da, amma Yesu Almasihu ya ce iya mu'jizan da zan nuna muku shine mu'jizan Annabi Yunus. Ya ce, "As Jonah was 3 days and 3 nights inside the belly of the fish, I, Jesus Christ, the Son of Man, should also be 3 days and 3 nights inside the head of the earth." Kamar yadda Annabi Yunusa ya yi kwana 3 a cikin kifi bai mutu ba, ni Yesu Almasihu zan yi kwana 3 a cikin ƙasa. To yanzu tambayin da muke muku, abun da ya faru da Annabi Yusuf, me yasa ya zama mu'jiza? Saboda ya yi kwana 3 a cikin kifi a raye. Dan da ya mutu a cikin kifi da bai zama mu'jiza ba. Sannan Bible ya ce a cikin kwana 3 na har addu'a. Read the book of Jonah chapter 2 verse 1, za ga ma rubuta prayer of Jonah. He pray when he was inside the belly of the fish. Qur'ani ya ce shi na ma ya addu'a, "Subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Yayi addu'a a Suratul Anbiya lokacin da yake ci. Kun ga ai da ya mutu ba zai addu'a, mace ce ba addu'a. Wannan ya nuna yana raye. Idan ka karanta Jonah chapter 2 verse 10, God Almighty command the fish to vomit him out. Bayan yayi addu'a, Allah ya karɓi addu'an shi, kifin nan ya je mai ya amayar da shi a waje. Haka Qur'ani ya faɗa, haka Bible ya faɗa. So yanzu matsalan ku shine Yesu Almasihu ya ce, "My miracle will be like miracle of Jonah, not unlike Jonah." So tunda Annabi Yunusa bai mutu a cikin kifi ba, kun ga which means Yesu Almasihu bai mutu ya tashi bayan kwana 3 ba. Idan har Yesu Almasihu ya mutu ya tashi bayan kwana 3, shi kuma Yunusa kifi ya haɗe shi bai mutu ba, don cewa "My miracle will be that of Jonah, not unlike Jonah. My miracle will be like miracle of Jonah." Matthew chapter 12 verse 38 to 40, haka ya faɗa. Ba zan kuna ganewa ba. So saboda haka idan har mujizan Yesu zai zama kamar na Annabi Yunusa, kamar yadda kai yanzu ka faɗa, ya zama kamar yadda Yunusa bai mutu ba, haka Annabi Isa bai mutu ba. Duk Kiristocin duniya sun yadda Annabi Isa ya mutu ya tashi bayan kwana 3. Kuma bari ku ji wata magana, duk Bible, na rantse da Allah, duk Bible babu ayan da inda Yesu Almasihu ya faɗa da bakin shi cewa zan mutu in tashi bayan kwana 3. Na rantse da Allah, duk Bible babu. Bulus ne ya faɗa. Read First Corinthians chapter 15 verse 3 to 4. It is Paul who said it. Yace Yesu Almasihu ya mutu ya tashi bayan kwana 3. If you read First Corinthians chapter 15 verse 14, he even said, if Christ did not raise from dead, yace our preaching is garbage, meaning Christianity is useless and Christianity will not offer mankind anything. According to Bulus, as a Christian, you must believe that Christ died and rose after 3 days. Shi za in ka karanta in 2 Timothy chapter 2 verse 8, yace, "Remember, Christ from the seed of David has raised from dead according to my gospel." Why did he say according to my gospel? Because at that time there were many gospel that are fighting with gospel of Paul that Jesus Christ did not die and raised from dead, like gospel of Barnabas, gospel of Mary Magdalene, gospel of Thomas and gospel of James. Duk wa'annan gospel din sun ce Yesu Almasihu bai mutu ya tashi bayan kwana 3. Duk da a cikin Bible akwai wa'insu ayoyi da suka ce ya mutu ya tashi, kamar Matthew chapter 27 verse 52, Luke chapter 24 verse 46 da John chapter 20. In ka karanta the whole chapter 20, lokacin da Mary Magdalene. So akwai ayoyin da suka faɗa, amma magana da muke faɗa, babu ayin da Yesu Almasihu ya faɗa da bakin shi ya ce zai mutu ya tashi bayan kwana 3. Na rantsa da Allah babu, ƙarya ne, babu. Saboda haka yanzu tambayan da muke muku Kiristoci, Yesu Almasihu ya ce, "My miracle will be that of Jonah."
As Jonah was 3 days and 3 nights inside the belly of the whale, I, Jesus Christ, the Son of Man, will be 3 days and 3 nights inside the head of the dead. Idan kun ce kun yadda Jonah ya mutu kwana, Jonah bai mutu ba, ya yi kwana 3 a cikin kifi, don da ya mutu bai zama mu'jiza ba, kifi ya mar da shi. So sannan kuma kun ce kun yadda Yesu Almasihu shi kuma ya mutu. Kun ga is all like Jonah, not all like Jonah. To yanzu tambayar da muke, da ku da Yesu, waye makaryaci? Ko Yesu yana gaskiya, Kiristoci suna ƙarya, ko Kiristoci suna gaskiya, Yesu yana ƙarya? Because the two contradictory statements cannot exist at the same time. Ƙarya ne. Yesu Almasihu ya faɗa cewa his miracle will be miracle of Jonah, kuma Jonah bai mutu ba. Qur'ani ya ce bai mutu ba, Bible ya ce bai mutu ba. Dan inda ya mutu bai zama mu'jiza ba. Sannan dan me za ku ce Yesu Almasihu ya mutu ya tashi bayan kwana 3? Billahi lazi ƙarya kuke. Saboda haka Yesu Almasihu ne mai gaskiya, ku ne maƙaryata. Duk Kiristan duniya ƙarya suke. Jesus Christ.